Sai dai in ba za ki damu ba, ina so na ganki mu gana a ofis.
No problem, mu je.
A tuma da
Bismillah. Bismillah da
Likita, wata buƙata nake da ita, da fatan za ki iya.
Wace iri ce? Faɗin ji kuɗin ne.
Ina son ki ƙwaƙulo min idon mutum daga jikin gawa.
What? Idan mutum?
Zan baki $10,000. Ba wani abu zan yi da in cutar da wani ba. A'a, sai dai da in kare kai.
A to shi ne zai same ni? Ya ce yana son ido, amma na matacce. Saboda zai layar zana da ita. Domin ya kare kansa daga miyagu. Zai bani $10,000.
Idan mutum, dokta?
Kwarai kuwa.
To, $10,000 da yawa. An ce soja malamin kansa, ko ba haka ba? Yi tunanin abin da ya dace, ni dai kamar na ciki kawai a je kasuwa siyo kayan ciki a mun farfesu. Kore ni shine.
Siya man na yalla.
To sai na dawo. Okay.
Allah ya bada sa'a.
Waye?
Ni ce.
Lafiya?
Dan Allah ka buɗe.
Wai me zaki shigo kin ma ɗaki ne?
Wata magana zan gaya maka muhimmiya.
Dokta, kin ga in na buɗe kika yi min shirme za mu ɓata da ke.
Na yadda.
Shikenan.
Sani. Magana idan nan ce ta ƙara tasowa.
Ni na ɗauka ta mutu.
Me ta so da ita kuma?
Medical director ne mana. Ka san yanzu ne da gwamnati.
Medical director? Medical director, ka kiyaye matata. Ba kai ba matata, ka ji na gaya ma. Dan me saboda kawai yarinya tana aiki a ƙarƙashin ka za ka riƙa takura mata?
Kanka ɗaya? Ko ka fara shan ƙwaya ne?
Kai na ɗaya. To ba ƙwaya na sha ba, wuta nake sha. Ba kai ba matata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ya han taso? Ya na ganki ne haka cikin wata irin damuwa?
Ga takardar. Wannan ta wuce.
Ta me?
An bani shawara rubuta resignation.
Transfer. Wai zai yi min transfer? A kai ni ƙauyen da an san ba wuta, ba ruwa, ba asibiti, ba magani? In je in zauna saboda me? A ba za ta yi ba. Wallahi tallahi ba za ta yi ba. Kuma yadda kika yi resigning aka baki shawara ki resigning, ni ko ba su bani shawara resigning din ba, wallahi sai ba aiki.
Haba Sani. Na bar aiki. Kai ma ka bar aiki. To me za mu ci?
A'a, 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 kake shiga wani dogon zance daban. Wani irin da wani aiki za mu ci da kanmu? Da kika samu wancan aikin? Ni na san inda zan je in samu. Kake min wani dogon zance. Ba na son wani dogon zance mara amfani.
Sani, barka jin ga maka magana. Yaya za a yi ni ne da zani, kai kai da zani, me za a ka gidan a ci? Haka kwanan baya ka je ka ja min wani rigima. Na kashe ta. Yanzu kuma za ka ja min wata? Wallahi ba za ka dama min salalin tsiya ba. Me za mu ci? Kaka gaya min magana. Wallahi sai ka yi aiki.
Dokta! Dan me nake mun surutu? Nonsense. Jummai, wake har zai
Kada ka sake.
Ni ke nuna Ni ke nuna ɗan yasa?
Kada ka sake.
Ba magana, ki ce zaki magana? Ke ke zaune ni ko nake zaune ke?
Sani, ban gaya maka magana. Kai da na kake aure na, amma ga maka yadda nake so haka za a yi. Wallahi baka isa ka bar aikin nan ba bayan zaka zama wani yanzu a ofis.
To na fahimci abin da yake nufi. Ina so.
Ka je ka dawo, ina nan ina jiran ka. Kawai. Ka ji mutum, ni bar aiki, ka ba aiki. Ba zai yiwu wallahi.
Medical director.
No?
Takardar resignation ɗina ce na kawo.
Da nono bari. Ai dama na zaci za ka kawo irin wannan.
Ah, to shikenan. Na bar aiki. Sai kuma ka bi ka toshe duk retirement benefit ɗina, abin da hukuma ta ware za a bani idan na retire. Fansho na da gratuity na.
Aikin banza, nawa ne benefit ɗin naka? Abinda bai taka kara ya karya ba. Kwana 2 za ka kashe ka koma maula.
Maula.
Ƙwarai kuwa.
Wannan bai da lafiya ne?
Yes sir, daga A&E muke, likita ya buƙaci a ƙara masa jini kuma ba mu da group ɗin.
Ina tsammanin shi ne Alhaji Garban da ya ƙara ya ba da jini aka ƙara matata lokacin da ba ta da lafiya. Ina ganin jini na kenan zai daidai da shi, domin ni nawa ya yi daidai da na matata. Bari mu je a
Okay sir, thank you sir.
Yawwa.
Allah saka maka da alheri.
Amin.
Wannan abu da kai, Allah ka sa duk mutum da yake aiki irin na koyi da kai. Allah shi albarka. Karimatu, wannan shine Alhaji Sani, wanda wallahi duk da wani yadda aka yi da ni, ke hatta jini ma shi ya ba da jinin sa hatsara. Kai, Allah saka da alheri.
To ai Alhaji Garba, wannan ayyuka kai ne, in baka manta ba, ai wai yadda Bahaushe ke ce tun bai ɗaran ba kai kwalli. Ka taɓa ba da jini lokacin da mai ɗaki na ba shi da lafiya aka ƙara mata, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To ina ganin wannan ai an zama ɗaya.
An gode to. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Malama Karima, saura kuma ki zo da zumunci.
A ina.
To kin ga yanzu an zama 'yan uwan
A ai an zama tub da taya yanzu kuwa. Mutu ka raba.
Sana ganin sai mu ƙyale ka kaɗan sha iska. Dama mun tashi daga aiki ne za mu koma gida. Ya kai kwanta ba komai.
A za mu koma?
Eh.
To shi kenan.
Madalla.
Sai na ji gaida gida.
Yawwa, sai an jima.
Kai, wannan mutum Allah maka albarka.
Gaskiya fa suna da kirki daga shi har matar sa wallahi.
Ina sauraron ki.
To ai tunda dai na ga yanzu kuma ai ta za ka yi wannan zancen ka ga ma yi shi.
Wanne duk abin da zaki faɗa za ki gaya min yanzu kafin fita.
A'a. To yanzu in bar wata magana, amma ni ne wacce tafi muhimmanci.
To.
Alhaji, ka daure ka ƙara min kuɗin cefane. Ka san gidan da namu da yawan baƙi. Ga yaran nan tunda suka tashi sun saba cin jami'a. Amma kullum duk iya ƙoƙari na abu ya gagara Alhaji, a daure a ringa ƙarawa.
Hajiya. Haba Hajiya. Irin kuɗin da nake bayarwa a gidan nan har ni zaki wata magana miya mai zaƙi. Hajiya, ko kuma ana ɗan irin sibaran na bayyana na mata ne kuna ɗan ɓoyewa amma da ban sani ba. Amma a ce kuɗin da nake bayarwa har jan miyar da bata kai da za a sha gidan nan ba. Haba Hajiya.
To ai ka san dai baka biya kuɗin makarantar yara ba ko? Tam ya wuce tuntuni. Kuma ka san aka da ɗan wani lokaci nan ga koro mana yara za su gida.
Wani kuɗin makaranta kuma? Kai Hajiya kai.
Ka biya ne?
A to dakata da Allah. Yanzu Hajiya. To yaran nan ma kin sani yanzu harkar makaranta ma ta gyaru a ko ina ko?
Ban gane.
Ba abin da za mu ce dai yanzu da harkar makaranta gyaru, in ma an koro su mu mai da su makarantar da kowane ɗan kowa ke zuwa mana. Wani abu ne? Abin da ake nema ma a ilimi yanzu in ya gyaru kowane makarantar ma mu kai namu mana. Haba Hajiya. Oh, Mr. Okoro. Bismillah, shigo, shigo. Zo, zo, zo. A kan so. Wayannan dukkanin su ne. Saboda haka sai ka sa yara duk su go su kwashe su. Gaba ɗaya. Ina kekunan ɗinki suke?
Suna can ɓangaren.
Sai ka turo yara su ma ka sa su kwashe su. Yes, sir. Principal, na siyo da Mr. Okoro duk kayan nan, duk gaba ɗaya. Da waɗannan kwamfutocin da kekunan ɗinkin gaba ɗaya zai zo ya sa yara su kwashe.
To amma ranka ne da ka tuna fa ka gina wurin ne don ka taimaki matasa. Kuma sun yi zurfi akan wannan harka. Yau rana tsaka.
Dakata mana.
Don ka taimaki al'umma.
Dakata mun. Akwai kuɗinka a ciki?
Ba kuɗi na a ciki.
Akwai 'ya'yana a ciki?
Babu.
Akwai wanda ya sa mun jari a ciki?
Ba wanda ya sa, kai ka zuba naka.
Dukiya ta ce?
Haka ne.
To na siyar. In an gama kasa a kulle, zan turo yara su karɓi ɗan kullina. Mr. Okoro, mu tafi kaji. Mala, ka sa aiko mu da yan kullaye na kaji ko? To, sai mu tafi Mr.
Wato Jummai, inda kika gani nan kawai ki bani, ni na san abin da yake damuwa. Ba don komai ba wallahi ina cikin damuwa, ba don komai ba saboda mijina gaba ɗaya yanzu ya sauya halayensa. Kwata-kwata yanzu kin gani dai kawai ni na san abin da yake raina.
To, sai dai kin ce ya canza hali, amma dai na san mijin ya fi nawa kirki.
Kai, sanin da kika yi, amma yanzu gabaki ɗaya ya canza. Yanzu hatta abin da ya shafi gida ne masa magana kuɗi sai ya tashi ya daka tsalle kamar zai mun tsinannen duka. Gashi kuma kuɗi kamar su kashe shi, amma babu izinin wuce. To ni na rasa gane kan wannan al'amari.
Ke, duk mazan ne haka fa. Ai gwara ke.
Kayya.
Jummai.
Idan kika la'akari da namijin ko?
Jummai, wani irin sauƙi. Domin da yadda muke zaune da mutumin nan.
Eh? Ina jin ka. A ina gida. To da kake tsammani ƙwarai kuwa. A to in ma ita ta hana ni fitowa sai ne. Kawai gaskiya ba zan fito ba sai bayan awa ɗaya. Eh. Zan sami ka. Madalla. Thank you.
Waye wannan?
To wai ga shi je an same shi Alhaji Ibrahim ne, na ce a'a.
Kullum dai aikin sai fitar da kai. Hawa. Mutum ya ringa huta.
Ina zaune yanzu. Ina zaune. In je kai nan fita.
Alhaji. So nake in baka shawara. A gaskiya kashe kuɗin da ake mana ni da yara, Alhaji, ya isa haka a rage. Komai muna da shi, ba abin da muka nema muka rasa, amma yau ayi wannan, gobe ayi wannan, ba Alhaji.
To yanzu Hajiya, fi sabilillahi. Ni yanzu a rayuwata in ban kashe miki kuɗi da ke da yaran nan ba, wa zan kashewa? Allah ya bani kuɗin nan, ina samu. Cikin hukuncin Allah ba ni da wata matsala da ta wuce in ɗau kuɗin nan fa in baki kashe. In ban kashe ba, in ba ku kashe ba, wa zai kashe? Har ma ki riƙa tunanin wai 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 ana baya kuɗi da yawa ke yawa. A'a, ni na fi son in ma irin abin nan naku ne na mata da ake cewa wai za su gaya maka magana sai su gaya maka a fakaice. In kuɗin ne suka yi miki kaɗan, wallahi ki gaya musu in ƙara.
Allah ko ɗaya sai san barka.
Wallahi ni ba ni da buƙatar lissafi, duk abin da na baki wallahi ba ni da buƙatar ki wallahi. To kuma me kike fargaba kashe?
Ka san kar a ce mallake ka na yi irin wannan abu haka, shi yasa ware dai a ringa ɗan rarragewa dai sama sama.
To a ce mallake ni kika sai me? To kin san wani abu, magana da nake son gaya miki yanzu? Daman na yi tunanin na ce da ke da yaran nan gaba ɗaya ki kama passport ɗinku. Tun daga shi suna hutu, sai mu tafi umara mai hutu a can. Amma jirgin yawa za mu sai mu biya ta London, mu biya mai umara, sannan za ku raka ni Germany in je in yi wani mitin kwana ɗaya ko biyu, sai mu ɗauko jirgi mu da ba da ɗaya za.
Hey, kai Alhaji, gaskiya ni abin ma ban san irin farin cikin da zan yi ba. Ka ce yara ma za su yi tsalle kenan.
Ni na fi so ki ba su mamaki sai lokacin da za mu kamar saura kwana ɗaya a ciki sai ki kawo musu farko ki ce za mu tafi hutu.
Shikenan, ba damuwa. Kai.
Hajiya, me zan yi? Ni wallahi in ban kyautata muku da kuɗi na ba, wallahi sai in ga kamar ma ba abin da na yi. Ai sai Allah ya tuhume ni. Haba. Yanzu abin da ya fi. Tun da ba nan da one week ne. In gwada ga 10,000.
Ɗauke.
Ku je ku yi yaran nan shi. Na tabbata abubuwan sweets ɗinsu da mai da mai ya ƙare. Ni kuma kin san ba na son gaskiya fi sabilillah a je neman yaro ya riƙa tambayar a je a so alawa kawai daga sun tambaya da mun it will keep them around. Kin gane ko? Ga 10,000, ku je, in direba ya zo kawai ki ɗauke shi ku fita.
Amma Alhaji, manta kai, kwana nawa da aka siyo su suna nan fa a ajiye.
To ƙara.
Kai.
Ko da ke za a je garin da duk sweet ɗin ma kuma me kake so na sweet za ka samu. Sai ka To wani irin shagwaba ne?
Ana dai shagwaba yaran nan dai da yawa Alhaji.
Wani irin shagwaba?
Ba ni ba, ba kasu ba.
To in ba shagwaba su ba zai shagwaba. A Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci ya tabbata shugabanmu Adam Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A dangane da lalacewar tarbiyyar matasa, zaman kashe wando, karuwanci da sauran lalacewar tarbiyyarsu. Wannan tasa na yi tunanin in fito don in agaza musu, don in gyara tarbiyyarsu, in gyara wato al'adunmu da kuma ci gabansu. Wannan tasa na yi azama don in kafa wannan wuri don koya musu kwamfuta da kuma sana'ar hannu. Ina fata Allah ya sa ku amfana da wannan abu da muka kafa, kuma ya kasance kun yi amfani da shi don taimakawa kanku da shauran 'yan uwanku da iyayenku da
Sauran jama'a. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Da girma hakimi, ubanmu, shugabanmu, Alhaji Garba, wanda shine ya asasa wannan abin alkhairi. Ɗalibai waɗanda za a horar akan wannan ilimi na injin ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo wannan wuri ne a sakamakon gayyata da ɗaya daga cikin attajirai na wannan jiha tamu ya yi mana bisa wani abin alkhairi da ya yi a wannan yanki, ba don kuma ba don yanayi da ya gani na irin kunci da matasa suke shiga, wanda daga ƙarshe ta kai su ga aiwatar da wa'ansu abubuwa ba na alkhairi ba. Sakamakon haka, wannan tunani da Alhaji Garba yi tunani ne da ba kowa ne yake iya aiwatar da shi ba. Domin mu gwamnati mun yi matuƙar farin ciki, domin kuka duba kuka gani kwata-kwata babu ɗan Alhaji Garba ko ɗaya a cikin wannan wuri, amma gashi ya zo ya yi muku wannan abu, don yanzu zamani ya canza, komai yana tafiya ne da inji mai ƙwaƙwalwa. Tunaninsa ya bashi ya zo ya zuba dukiyarsa ya aiwatar da wannan abin alkhairi don ya amfani al'ummar wannan yanki da jiha gaba ɗaya. Da haka ina roƙon masu kuɗi, masu hali, hususan wanda suke da zuciyar taimakawa matasa, su ma su gina irin wannan santa a yanayin ɓangarensu. Ko kuma matasa da za a ba wannan horo, wannan dama ce da idan kun amfani da ita ku ƙaru, wani naku ma ya ƙaru. Wannan wuri kyauta ya ce za a ringa wannan training, ba ko kwabo, ba kuma abin da za ka kawo na kuɗi da zai aiwatar, shi ya ce ya ɗau nauyin komai. Don haka ina daɗa gaya muku cewa wannan wuri idan har kun dage kun koyi shi, to ita ma gwamnati mu mun ɗau wani ƙuduri da za mu tallafa duk ɗalibin da aka yayi a wannan. Don haka ina roƙonku da ku kasance masu biyayya a wannan horo da za a baku, da kuma masu ƙwazo a bisa abubuwan da za ku aiwatar, hususan ku mata, abin alkhairi ne a tare da ku, inda kuka koma gidajenku, in Allah ya taimaka ku samu tallafi na kwamfuta daga gida ma ku iya aikin da za ku ringa ɗaukan ɗawainiyar kanku. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Lallai kin sha fama.
Ai ki bari, wato wani ma ƙarin abin mamaki. Abu kaɗan sai ya harzikar da shi. Sai ya tashi in gaya miki yana nema ya dake ni, ko tausayi na baya ji. Ina fama da tsohon ciki.
Haka Sani yake ba. Ke dai abin sai da ai kawai.
Ki ce kenan an su kai kenan.
Ke tashi mu shiga ciki.
A'a, Ustaz ya zurfa.
Jafar, ina yini, sannu da zuwa.
To ya kike?
Ya gari?
Lafiya.
Da fatan dai kayi sallah azhar.
An ji rabuwa da sallah tun ranar Juma'a da mai gidanmu ya takura sai da na je sallar Juma'a.
Haba Jafar. Kai yanzu baka ji kunyan magana da ka faɗa ba a matsayinka da ɗan musulmi?
Kunya. To me wani abun kunya ne? Ina gaya miki gaskiya ta ne.
Shi ke. To idan kuwa har kana son na kula ka, sai ka ji kayi sallah, kuma sai mai fatan Allah ya shirye ka.
Kin ga Jafau, tsaya mana. Tsaya ki ji mana. Jafau.
Jiki zafi da magani, mazawa dole da ke son gani na faɗa ban da sun ki tare da ni, haka zai nuna ke mai da ni a matsayin son wani kuka nuna. Yaki ta so kwanta sansani ga tukuki na fitan bari, duka dangi sun yi ayiri, sun amince dole ne na tsaya ne ya aure yin haka ruwa.